Miladiya 2026. Za mu ci gaba karatunmu wanda zai zai taɓa bin Sheikh wani da wani Sheikh Ibrahim Usman Bauchi zai karanta mana Alƙur'ani mai girma, wanda zai mana fassara Maulana Dr. Bashir bin Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin ya gabatar ya hana wa cikin wannan aya, bayan ya bar biyayya wa iyaye, ya bar kuma Allah shi kadai wanda ya kuma shirka, biyayya wa iyaye wanda ya kuma walidai, sannan ya bari kuma bawa su kai da ya yi zaka haƙƙi wanda ya kuma al'amari, sannan ya kuma da matsayin da kuma shekara ƙara shi shekara kuma bai yi kuma shi ne. Sannan a nan ya zo kan maganar wanda ya ci hadisi da dama Allah su masa da alamar da Imam suka gano da shi imani, shi ma Bukhari ya rawaito cewa alamar da ya faru gabayin qalu bala ya Rasulullah, qala al-ishraku billah wa huququl walidayn. A wasu riwayoyi ya kusa wasu musulun buƙata wasira har ana wa subhanahu wa qawlu a wannan siyayin ayoyi sai a kan gaba da cewa ta kuma suka da yake mushi da wasu wala ta kama suna ka ko kusa ko kusa da daga malamai suna cewa wanda ya fi kai ba wata wani mani a kan hijirar sai ke ko kusa da cikin mukaddima ya yi ga zina ko kallace kallace abubuwan da bai kamata ba, ko wasanni ko da ko kuma kallo da ido ko kafa ya kan tuƙi. Wa tsara suna da ainihin tasmiya wa ya tasmiya a wal farqi if'alu tarti iyayen da suna yin zina, ana suna yin zina, wani wuri ma na bin kafa suna yin zina, amma sati shi ne gaskiya wa cewa sai ya ma'ana da ya kai ba ba sai ya zama wato an samu kurkura na farki na sannan ya kai ba, amma wani shi ba wata haƙƙi ba. Wala ta kama zina, dan zina har kuma shi da ya zo da al'aiki makuda, ya zo da al'aiki masuka, mutum da ya yi kuma a cikin ne a ko kuma na ƙasar Hausa mu ce ya wato zine da murmuta da yara ya yi shi ne al'adu masuka a yi ko shi al'adu masuka. Wala ta kama zina inda kana fahimta shi da fahimta mummunan abu ne. Dukkan Qur'ani da inda fahimta ya zo a Qur'ani to yana nufin ko dai abu da ya shafi ko zina ko mu'amala na abin da ya shafi na billahi a kan wani da ake istighfari wannan kalma a kan cikin Inda ba hukunci na kai tsaye ba, wa za fa'ala fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Tare da siyaƙin ayat ba zai fahimci na kai tsaye ba, amma cikin abubuwan da suke kusa da abin, ayat tana magana ne a kan masu ɗawafi tsirara. An san lokacin da jama'a suna mutane, to tunda suna yin ɗawafi tsirara ne, su ne za su ce wajen da ya aka samu iyaye da ayyukan suna ɗawafi cikin kayan su, saboda ba sa su ibada da kayan da suka sami Allah, sai su yi su ɗawafi tsirara su idan sun yi na ƙara fahimtar abu ne da ya wanda mutum saya ta aikata wa za a sabila, kuma ya tsorata a matsayin sana na hanyar rayuwa a ɗauke a matsayin hanyar, to ya lura wanda ya da farkon nasi da ya samu kan hukunci da za a bayar saboda wani ayoyi a hukuncin sauka kuma a haka wasu ba hukunci na ne a ba sana'a yasa ne bai zo da ya kashe a kashe shi ba a nan, bai zo da ya sa a masa ba. A zaman Makka babu gwamnati. A kan wasu suna zaune a tsakanin ɗan kafiran Makka masu wata gumaka suke da iko a suke da komai a hannu. To kuma wajen enforcement na law, wato wajen aiwatar da doka, yana buƙatar gwamnati. Duk da gwamnati suna ba ku wata aya ta hukunci a Makka. Dukkan surorin Makka za ka gani, za ka suna a jere da surori da yawa wata aya ɗaya ta hukunci ya yi a Makka. Dalili, in surorin Makka ne ba hukunci don ba gwamnati a Makka. Shi kuma aiwatar da hukunci aiki na gwamnati dole. Ita ba gwamnati ce a Makka, to sai da ake da dama ake kuma aikata. In ba haka ba, a haka da ko da shi bai ba, ko a da hukunci na a farkon musulunci bayan da ya da farkon hukunci amma ba hukunci. Amma bayan da ya ayar suratul Nisa'i ta fara sauka ta ne ake hukunci. Yana ce yana cewa واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللاتي يأتين أهلكم فآذوهن، فإن تابا وأصلحا ما علم لهما فإن الله غفورا رحيما. Waɗannan ayoyi su ne farkon ayoyin da suka fito cikin manzanci na a lokacin ba ne ba matan da aka samu suka aikata zina a kan masu shaidu fashi alaihim arba'atu shaidu bai shaidu in da su tabbatar an kama su da laifi, me hukunci? To fa an su da za a kulle su a yi confinement, a sa su confinement, a ajiye su har wato wanda ya life imprisonment, har ya mutu hukunci. Za a ɗaure su ɗaure ne, za a ba su abinci, za a kula da su, amma a lokacin hukunci a tashi da kawo har sai mutuwa ta su kuma aure da Allah da sabila ko ana yi su tabbatar da wannan aure Allah da sabila ya shahara akwai ma a wasu ke da Allah ya wasu hukunci kenan. Maza suna sake da ko kuma a yake da biya su da wannan zan ya ya su fa a lokacin ba wani tahdidan ba ba na da ɗauka musu ba, an daina musu hukunci a hukunta su, a lafi su.
Bai gyara wa ashabu shi kuma su gyara to a rabu su yana aka kawo. Daga baya ana cikin wanda hukunci shi ne farko a wanda ya yi sai a maka ba da hukunci ba ta kai ba wanda aka yi ita ma sai aka wata su aya suratul Nuri da zama da su cewa الزاني والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بما في الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Lokacin da ya saba cewa mazinaciya da mazinaci in ce ya tabbata to ko da yawan faɗa ne kuma kai tausayi ya kama hukunci in haka ya yi imani da Allah kuma ya za su ba gobe da a su ta fi wa ya ababu ma ma fi da a kama da mutum da shi da ya isa kowa ya san wannan ne hukunci da za su yi kuma ya zama isara wato ya zama ya zama masu yi su ne. To wannan ne da wannan aya sai aka ji yana cewa aka da wani aka ba wani su aka yi wani da wani aka ba wani su a yi ne ya wa yake kuma su Allah ya sa su daga yanzu na budurwa da saurayi sun yi bulala ɗari kuma za a wanda shekara da aka wani yau shekara guda a nasu shi ko ai bulala ɗari ba a shi za ba ta ba da matsala ne masu tafi nauyewa saboda wasu a hadisi da suke zuwa wasu na matsala wasu ko ila a wasu hadisi a to sai Allah ya saka hukunci ɗauri a shekara a guda da yi shekara shekara shekara. Sannan sai ya zama wani da na zama da zama ya zo cikin nassin Qur'ani ne wanda aka yi shi. Sai na kuma da yawa a ƙarshen rayuwar su zai ya hau wani wanda masu yake da za a أرسل إليه رسول الله وأنزل عليه الكتاب، فمما أنزل عليه آية الرجم، وهي الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة من الله والله الزاني أو كما يقول. Yace da Allah ya faɗa da Alƙur'ani abu ya yi da wani aya kuma wanda ke aiki da ita cewa idan saurayi da idan masoyi da saurayi da ke nan da yake zuwa ga wanda shi ne kuma Allah kuma ya yi sai yake tara su a zuciya ya ce wallahi ba su kana ci ko da ya yi wallahi sai ne da su ya kai wani abu ne da ke ba su ba ya yi amma da ba su ke na wani wanda ke nan a wanda ya ci ko da ka fito a ina wani ma shi da sa a sanya wata wani saurayi ya zo na cikin ya zo da idan ni zina kamar ni ko da aikin zina sabai da ya annabi ya kowa za su hau sai ya zo na da kuma ne na ya ce a da zawo la a da zawo la a da zawo la ya ke da aiki da haƙi ne ai ne ko la ya ko da ya Ke ji haka za ka iya kai ko wani ɗan wani ɗan uwan wani. To a nan mutane suka sai kawo isa ya yi masa addu'a. Ya ce wallahi ta zama da a rayuwar sai ya ba a cikin sha'awa. Amma tun da ya masa wannan addu'a daga lokacin da aka sha'awar da ba a cikin a ranar na bayan na babban laifi ne, wato yaro na ake kuma ya magana a hanyar mai.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا.
لا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Kar ku yadda ku kashe rai wacce Allah ya haramta kashe sai inda aka kashe ta. Wato al-Imam da da cewa a yi ahkamu kace a musulunci wanda yake a farko da saboda haka farko ya kashe rai wacce Allah ya haramta kashe sai inda haƙƙi wajen babu kenan. La yahilu مسلم إلا بإحدى ثلاث: النفس بالنفس، والثيب الزاني، المخالف فيه أو والفاسق في الفاسق في jinin musulmi ya haramta sai a yi abubuwan ko ya kashe harama ko kuma a ba za wani ya aikata ko ba ko kuma wanda ya yi ba ya ba ya yi sai ya ba. To, har yanzu akwai Buhari wanda aka wato wanda suke suka aka da ba da akwai kuma Buhari sai ya ba ai sun kuma da suke magana kansu.
Ba a duba a jin naka ne. Nashi ne ke naka baya. Sai magana akan
A sai wato sai waɗanda suka aikata laifin hiraba, ayat suratul ma'ida: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب. Cewa waɗanda suka aikata laifi na fashi da makami shi ne aka ɗauka yaƙan Allah da manzonsa ɗin, suna yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, to au yuqattalu, ko dai a kashe su, au yusallabu, ko a tsiye su, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke musu hannun dama da kafan hagu, au yunfaw min al-ard, ko a musu ɗaurin rai da rai. A nan wurin sai ya dogara da wani laifi ya aikata lokacin da yake fashi da makami. Idan dan fashi da makami misali ya kashe wanda yake wa fashi, ya kuma kwashe masa dukiya, to hukuncinsa au yusallar, tsire shi zai ba ko da kisa ba za a masa kisa da tsirewa. Idan kuma au yuqattalu, idan kuma ya kashe victim din nasa amma bai kwashe kayansa ba, to nan kuma in an kama shi kashe shi za a yi, ba tsirewa. Idan kuma ya ƙwace kayan victims nasa, shi dan fashi, amma bai kashe kowa ba, To shine au an tuqatta aydihim wa arjuluhum bi khilaf, sai a yanke hannun dama da kafan hagu. Idan kuma ya je fashi da makami, kafin ya samu yayi nasarar ƙwace kayan wani ko ya kashe wani, ko ya kashe ya tafi da kayan, ko ɗaya bai faru ba, amma an kama shi a titi da makami, ɗan fashi ne ya tabbata. Me hukuncinsa? Shine auyun fominal out, sai a masa ɗaurin rai da rai. To sai ya zama au au ɗin nan ba zaɓi ba ne, a'a, ya dogara wanne ya cikin laifuka a lokacin da aka kama shi. Ya kashe victim ɗinsa ya tafi masa da kaya, tsire shi za yi. Ya kashe shi amma bai samu ya ƙwace masa kaya ba, ya gudu aka kamo shi, kashe shi za a yi ba tsirewa. Ya kwashe kayan amma bai kashe ba, me za a masa? A yanke masa hannun dama da kamar hagu. Ya je fashi da makami, bai samu sa'an kashewa ko kuma ƙwace kaya ba, bai yi komai ba, amma an kama shi, ɗaurin rai da sai zama ba abin da ya ba da solution mai laifuka irin wannan kamar haka. Dama in Allah ya ba da magani, ba magani kamar na Allah. To sai kuma bagi ayoyin cikin Suratul Hujurat sun halatta nan ma a yaƙi wanda yake gashi mai sallah ne, amma za a iya yaƙarsa in ta kama, shine in yayi tawaye wa gwamnati, su ne bugatu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina, kaga bai ce minal mu'minina wa ghairihim. Masu faɗa guda biyu duka mu'minai ne, ba ma musulmi ne ba, mu'mini ne. A ashe akwai iktitalu bainal mu'mini, ashe akwai yaƙi tsakanin mu'minai, ba ma musulmai wanda ne ba. Yakan yiwu sifa ta imani tana nan ba ta intifa'i ba. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iktatalu, to fa aslihu bainahum. In jama'a mu'minai guda biyu suna faɗa, suna yaƙan juna, to a samu jama'a ta uku wadda take neutral, ba ta can ba ta nan, ta tara su ta musu sulhu. To fa in bagat idahuma, kaga babu ya shigo ko? Fa in bagat idahuma alal ukhra, idan ɗayan ta yadda ta nace kan zalunci, sai ta ci gaba da yaƙa, ita ba za ta karɓi sulhun nan ba, sai dai a ci gaba. To da ɗa'ifar da take sulhu da ɗa'ifar da ta yadda, adila ɗin kenan ba bagiya, da adila ɗin da wacce take sulhu, su taru su yaƙi allati tabgi, alfi'atul bagiya ke, a yaƙe su hatta tafi a baya ƙanƙare dangi ba yaƙan ladabtarwa, a'a, yaƙan za a musu ne hatta tafi a ila amrillah, har su dawo hanyar Allah suke sun yadda. Daman ba neman ganin baya ake yi. Fa in fa'at, in ta dawo ita albagiya din kenan, to fa aslihu bainahuma bil adl, ku sulhunta tsakaninsu da adalci, wa aqsitu, ku yi adalci, na la yuhibbul muqsitin, Allah ya son masu adalci. Sai ya dawo dan kar a musu mai kyau, ba wai dutse hannun riga ba, sai ya ce innamal mu'minuna ikhwatu fa aslu baina akhawaykum, su mu'mini ƴan uwan juna ne, ku sulhunta tsakanin ƴan uwan juna. To waɗannan su kaɗai ne hanyoyin da jinin musulmi zai iya halatta. In ba haka ba, to haramun ne kashe rai kowace iriya ce, shine illa bil haqqi din kenan. Sai waɗannan ne, wannan ne ɗaya daga cikin haƙoƙin. Idan kuma aka kashe mutum, har yanzu wanda aka kashe yana da zabi, kamar da faɗa a gaba: wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. A wa man qutila mazluman, wanda aka kashe shi ta hanyar zalunci, ba dalilin kisa aka kashe shi, Allah ya ce faqad ja'alna li waliyyi sultanan, mun sa wa waliyud dami ko awliya'ud dami, mun ba su dama da hujja su tashi su nemi jinin ɗan uwansu, in uba ne su nemi jinin babansu. Wanda yake waliyin jinin ya tashi ya nema, amma fala yusrif fil qatl, kada ya wuce iyaka ya ce ba wai wanda ya kashe mun ubana kawai zan kashe ba, sai na haɗa da waɗansu ma.
Ubana ai tankare yake da mutum 10, ko tankare yake da wani 10, ko dai idan da Larabawa na wannan. Akwai kabilar da a Larabawa a jahiliya in aka kashe musu mace ba su rama akan mace da wancan kabilar ba, sai an samu namijin ma mai tsada, wai shi ne daidai da macen kabilarsu. In kuma ka kashe musu namiji, to sai sun samu mutum 10 a wancan kabilar ko fiye da haka su kashe a maimakon mutum ɗaya nasu. Dalilin ma saukar ayar Bakara kenan, ya yi alladhina amanu kutiba alaykum al-qisas bil qatl, al-hurr bil hurri wal 'abd bil 'abd wal unsa bil unsa. In ka kashe musu bawa a kabilar su, to ɗana ku za su kashe ba bawa. Wai bawon sai yana daidai da ɗana wancan kabilar. In ka kashe musu mace, to namiji za su kashe a can. So fala yusrif fil qatl, kar a wuce iyaka wajen kisa, a kashe iya daidai wanda aka yi kisan kai yana da zaɓi guda uku a shari'a. Ko dai ya nemi arama, ya ce bai yadda ba, ba diya ba yafiya, a rama, matukan kisan ya tabbata na ganganci ne ba na kuskure ba. In da ya tabbata na ganganci ne ya ce a rama, to yana da haƙƙi. Faƙar ja'alna li waliyyi sultana. Zaɓi na biyu, ya ce ba za a rama ba, amma za a biya shi diya, sai a ɗau diya a biya shi. Zaɓi na uku, ya ce ba zai rama ba, ba zai karɓi diya ba, ya yafe. To ba zaɓi na uku. Sannan kuma idan ya ce ya yafe, kuma waliyun dami ne, misali babansa aka kashe, a'udhu billahi, ko ɗansa, ko shi ne dai waliyun dami, shi ya fi kowa cancanta da jinin wanda aka kashe, har ya yadda ya yafe, sai daga baya da ya je gida sai aka yi ta zuga shi, yanzu wane saboda mutuwar zuciya a kashe ma kaman wane, ina amfanin rayuwanka? A kashe ma kaman wane, ka ce ka karɓi diya, wata diya nawa diya take za ta dawo da wani ne? Ko kuma ka ce wai ka yafe da mutuwar zuciya. Sai jininsa ya hau, ya fusata, sai ya je ya kashe mutumin da ya ce ya yafe. To shi wannan an kamo shi ba yafe. Shi ne fa cewa alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa fa kullu yana cewa alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Ya da zamu kutiba alaikum qisas fil qatl, alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. ومن أوفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وعلى نبي إنسان ذلك تكون بربكم ورحمة. ومن اعتدى، nan nake nema, فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. In bayan ya yafi ya je itidai kan rayuwar wancan mutumin da ya ce ya fi, to in an kamo shi ko ba ya fi, matukan ya kai ya yafi. Shi yasa malaman fiqh suka ce a nan wurin cewa wa qad ja'alna li waliyhi ya fitar da mace, mace ba ta da iko ta yafe jinin kisan kai ko babanta ne, ba za a karɓi yafewanta ba, bai da tasiri, sai an nemo wani waliyu dami namiji ko ƙanin baban ko wani dai wanda yake namiji da ya san implication na kisa, wanda shi ne in ya yafe za a iya karɓar yafewa. Yawanci malaman jumhurin malaman sun tafi mace ba ta da iko ta yafe, amma akwai malaman da suka ce a'a, ai dan an ce wa kan ja'alna li walihi, an yi tazkirin walihi ba ita alisi ba, ai aya cikin Tauba ta gama magana, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Da haka tana iya yi, to amma gaskiya masu cewa ba ta iya yin su suka fiya ba. Wala yusif fil qatl innahu kana mansura. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma yana ce daga wannan ayan na gane wallahi Muawiya sai ya karɓi mulkin nan daga baya. Yake wallahi daga nan na gane bayan sai na ya bar duniya, Muawiya sai ya zo ya karɓi mulkin. Aka ce me yasa? Yace Allah fa ta yi wa man qutila mazluman, inna Usman qad qutila mazluman.
Usman an kashe shi kan zalunci. Da aka faqad ja'alna li waliyyi sultan. Shi sultan a nan ba da hujja ya fassara shi ba, da authority da gwamnati ya fassara. Sai nan tabbatar cewa mulki zai dawo hannunsa daga baya. Saboda me? Saboda abubuwan da suka yi ta faruwa, duk da dai ba abun nan ba ne, amma abu a hadas ne, hawadis ne da an riga an san su waɗanda suka faru. Wato hawadis na idan ta shekara 35 Usman ya shahada. To lokacin kuma ‘yan tawaye ne, an sa abubuwan da suka faru, a matasa suka taso suka yi zanga-zanga, suka abin da suka kai sarkin musulmi a Madina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya zama cikin auliya uddami din Mu'awiya yana ciki, yana cewa shi ya ƙi, bai zai mubaya'a wa Sayyidina Ali ba har sai an rama wannan kisa da aka yi. To amma kuma tare da girmansa, sahabi ne, babban mutum ne, sai ya zama abin da ya ɓuya masa shi ne ai gwamnatin da wani gwamna ya ce bai mata mubaya'a, yana riƙe da ƙasar Sham. Tukunna ma wani wanda ya laifi zai bai gwamnatin da hukunta shi, shi ma sai ce shi ma bai mubaya'a ba. Kuma yadda aka saurari Mu'awiya dole a saurare shi ma. Kaga kenan khilafa ba tabbata ba matuƙan ga wani ne da bai mubaya ba kuma an saurare shi. In an saurare shi, to su ma waɗanda za a hukunta su wasu ce su ma ba su yi mubaya. Ce abin da sai na ne ƙoƙari ya nuna musu kenan, ka yi mubaya'a da farko, wayannan matasa wato masu wawayen hankula da suka aikata wannan laifuka su a hadasu asnani suka yi wannan laifi da suka kai sarkin musulmi, mu zaƙulo su, mu zo mu yi musu hukunci a gwamnatance. To haka dai aka yi ta jayayya, abin bai daɗi ba, har su manyan sahabbai waɗanda aka yi abin suna nan a Madina, sai aka yi ta gaya musu cewa ai ana ganin akwai sakacin kuma wajen kashe Usman, tunda kuna fa gari aka kashe shi, ba wani babba da bai nan, kai Zubair kana, kai ma Talha kana, ke ma Ummu Aisha kina nan, kuma da rana aka yi kisan, kuma ana ganin yan tawaye nan da kuma hana su da sun hana, bayan kuma ba haka ba ne, sun yi iya ƙoƙari su hana. In fact akwai lokacin da suka hana shi shan ruwa, suka hana akai Usman ruwa, sai na ne ya ɗauki wato tulun ruwa ya shiga gidan Usmanu, ‘yan tawaye suna faɗa da shi har rawaninsa ya faɗi a tsakar gidan, sai da ya kai masa ruwan ya sha. Yana cewa abin da kuke da wallahi ko arnan Farisa da Rum ba su sukan ɗaure mutum, ba su hana shi abinci, ba su hana shi abin sha. Sarkin musulmi tunda sun taru sun ce masa kamar da izini mu yaƙe su tunda sun tabbata ‘yan tawaye. Usman ya ce a'a. Yana cewa inna a'zamakum anni gina'an rajulun kaffa yadahu wa silahahu, wanda duk ya fi wadatar da ni da abin da nake so babu kamar wanda ya kame hannunsa ya kame makaminsa, ni kaɗai suke so su kashe ku, ba su wuri su kashe. To a taƙaice dai sai zama abin da ya faru ya faru. Ƙarshe sahabbai manyan da suka tafi Makka, Talha da Zubair da Ummu Aisha sun je umra. Su Talha da Zubair kenan, Ummu Aisha dama tana Makka, ita ba za a ce ma tana ganin abin ya faru don ba ta tafi Makka, har aka ce mata da kin zauna watakila in kin zauna kwarjini ki zai hana a aikata wani abu mara kyau. Ta ce a'a, mutanen ba su da kunya yaran, ita haji za ta. To a taƙaice aka yi hudubobi a nan Makka, daga ƙarshe suka tafi Iraq ba da niyyar yaƙar Sayyidina Ali ba, fahimta, sun je da niyyar su yaƙi ƴan tawaye da suka kashe Usman waɗanda suka koma Iraq, dama ƴan Iraq, ƴan Kufa da Basra. Shi ko Sayyidina Ali ya fita zai je Sham, da ya ji wannan labarin sai ya fasa ya tafi Iraq. Ya tambaye su lafiya, suka ce ai wallahi mun zo muna ganin al'ummar nan ba ta da wata maslaha da ya wuce a kamo wanda suka kashe Usman a kashe su. Ba mu ki maka ba, mun ma uzuri, amma mu aiki muka fito na neman lada cewa ko dai jinin mu ko jinin su.
Saboda hankalinsu ya tashi. Ya ce amma kun bi kowa sanin gwamnati kawai za ta iya yin wannan. To me za ku ba mu haɗin kai mu yi? To sun yadda za a zauna a yi tattaunawa. Washe gari a daren ‘yan tawayen suka ce in waɗannan suka haɗa kai, wato kawunan mu ne kuɗin fansa. Cikin dare suka ɗauki wuƙa suka shiga cikin rumfunan sojojin su Talha da Zubair suka ta yanka mutane. Aka kama su aka juya, dama sun yi shigar sojojin Aliyu, aka kashe sojojin Aliyu. Dama shi maganar sulhun yaudara ne kawai, sai aka faɗa yaƙi cikin da sassafe. Tankace gari ya waye, rana ta yi, an samu shahidai da dama ɓangare biyu. Sai na Ali fito ya ce to a dakata haka. Ya ce ilayya Talha, ilayya Zubair, suka fito. Ya ce kai Talha, yanzu ka ɓoye iyalanka cikin mutunci a Madina, ga iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam kana da magana a kanta, amma ka bari ta fito tunda kai ɗan uwan babanta ne sai da Aisha. Kai kuma Zubair, ka manta wata rana kuna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ni ina zuwa, ka kalle ni kace la ya ɗau Ibnu Abi Talib zahu, dan Abu Talib ba zai ba irin tafiyar sannan yadda ka san a filin yaƙi kullum yana tafiya na yadda ka san a filin daga. Sai Annabi ya ce a'a Zubair, na kada kallon sa kana murmushi, kana son sa ne? Ta ya so na me zai hana in so shi, dan kawo na Abu Talib, kuma huwa ala dini, addinin mu ɗaya. Sai ya ce amma wallahi la tuqatilannahu yawman wa anta lahu zalim, wata ran zaka yake shi kuma ranar kai ne baka da gaskiya. Sai ya ce tun ran da Annabi ya faɗi magana da mun taɓa yaƙi da kai in ba yau ba. Sai ce wallahi ba mu taɓa. Ce to Annabi ya mana shari'a tun kafin yaƙi, ni ne da gaskiya. Sai ce to wallahi ba zan ƙara yaƙan ka ba. Shi ma Allah ya haƙura. To saura sai da Aisha aka samu dabarar da aka yi aka zo ƙarshen yaƙi. To da aka yi na Siffin, wanda shi ne aka yi da Muawiya, bayan wannan ɗinsu ya ƙare, ƙarfi ya ƙare da sojojin Sham suka ɗaga Ƙur'anai suka ce a yi takimin Ƙur'ani, abin ya zo ya lalace, ya zama akwai yaudara a ciki daga ɓangaren su sojojin Sham ɗin, kuma sai ya zama duk da sai ya zama bayan Sayyidina Ali ya sha wahala a wannan tsakani, ya yi shahada hijira ta shekara 40, ana ganewa cikin watan azumi, sauran wata 6 ya cika shekara guda. Kuma ya gaya wa mutanen Iraq, wallahi mutanen Sham sun ɓace mulkin nan, ba don sun fi ku gaskiya ba, saboda dagewarsu akan ƙaryarsu ya fi dagewarku akan gaskiyarku. Kuma yau ciwon al'umma kenan, maƙaryata sun fi masu gaskiya himma. Wallahi ciwon mu kenan. Cewa ya ce amma wallahi ƴan Sham sai sun yi nasara kanku bayan bana duniya, sai sun ƙwace mulki. Ko ba da sun fi ku gaskiya ko Allah ya fi son su ba, nacewansu kan ƙaryansu ya fi nacewan ku kan gaskiyanku. Ashe gaskiya kaɗai ba za ta ba al'umma nasara ba, sai an tsaya an yi himma, an fi masu ƙarya yin naciya. Amma ya za mai ƙarya na himmansa. To wannan kenan ya zama bayan ya rasu an yi wa Hassan mubaya'a. Hassan daman baya son wannan yaƙe-yaƙe, ya ga shi Mu'awiya ya ce to in ka yadda ga sharuɗa sai in baka. Ni aka bawa, amma ni na haƙura zan baka, ran da duk Allah ya karɓi ranka, daman ni al'umma ce mubaya'a ba kai ba. Sai abu ya dawo ni na ke duk da zauna lafiya. Aka rubuta yarjejeniya ya bashi. To bayan nan kuma ita ta shekara 40 amul jama'a. Daga nan sai na Ali Hassan ya tattara iyalansu na Ahlul Bait ya koma Madina. To yana Madina bayan shekara 10 sai 'yan siyasa suka sake ɗauko magana cewa a yi wa Yazidu mubaya'a ɗan Mu'awiya. Ta to ya za a yi ga alƙawari da aka yi da Hassan ta sai wanda ya sa sai su Banu Umayya da suka haɗa baki da matar shi Hassan, Ja'adatu bintul Ash'as ibn Qais al-Kindiyya, ta ba shi guba ya yi shahada hijira ta shekara 50. To bayan nan da shekara 10 hijira ta shekara 60 shi ma Mu'awiya ya rasu. Sai Yazid ya karɓa, ya yi shekara 4 cikin mummunan yanayi, aka yi Karbala, aka yi ayyamul harra a Madina, aka yi abubuwa marasa daɗi. Bayan ya mutu ɗansa Mu'awiya na biyu ya karɓa, mutumin kirki. Kwana 40 kawai ya ce wallahi shi ba zai yi ba, ku nemi wani ku masa baya, ba na sha'awar abin.
Ya faɗi ya ce ni a wurina baban shi ma in ji shi ya ce bai zama sarki musulmi wanda ce ya naɗa muku. A taƙaice dai Marwanu ya karɓa wata 9, Abdulmalik ya karɓa shekara 20, ɗansa Walidu haka dai suka shekara 80 Banu Umayya suka gama. To wannan aya Ibn Abbas na isi yana hujja da ita, da ita ya gano cewa Muawiya wata ran sai ya samu mulkin nan. Faqad ja'alna li waliyyi sultan fala yusrif fil qatl. Tare da kuma ba wai yana nufin hanyar da aka samu mulkin ba, yana nufin mulkin ƙarshe zai dawo hannunsu. Fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wanda shi wanda aka kashe wa ɗan uwa Allah zai taimake shi, tunda yana da hujja in ya bi sawun jinin ɗan uwansa Allah zai taimake shi.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah wa awfu bil ahdi inna al ahda kana mas'ula. Wala taqrabu mal al-yatim, kwata ko kusa kar ku zo kusa da dukiyar maraya. Kaga lokacin ma a Makka ne ba a raba gadon marayan ba, lokacin an bar su yadda suke gadon su na jahiliya suna yi, amma an haramta cin dukiyar maraya. Amma ayatul mawaris ba ta sauka ba. Na Bakara ma cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan muttaqin, ita ma bata sauka ba lokacin na ana zaman Makka ne. Amma na so a ja kunne da duk wanda ya san ba magajin mamaci ba ne kai taɓa dukiyar maraya. Wala taqrabu malal yatim, kar ku yadda ku zo ko kusa da dukiyar maraya illa billati ya asan, sai dai da wato in za a juya masa da yanayi da ya fi dacewa, ya fi zama mai kyau. Ma'ana in za a taimaki dukiyar ne a masa investing, a juya masa, in ba da haka wato kana zo kusa da dukiyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ku riƙa investing dukiyar maraya, saboda idan zakka ta zo ba za ta daga masa kafa don yana maraya ba, dole ya biya zakka ko jariri. Da haka gara a riƙa juya kuɗin. Iyaka mai juya, wa man kana ganiyan falyastafif. Idan mawadaci ne sai ya kame ya samu lada ya riƙa juya musu kyauta. Man kana fakiran kuma falyakul ma'ruf, in talaka ne sai ya yi wa kansa albashi yadda bai cutar da marayu ba. To da aka ce kar su kusanci dukiyar maraya, bayan an dawo Madina suka ƙara tambaya, wa yas'alunaka anil yatama, ya Rasulullahi ka ce kan kusanci dukiyar maraya, yaro maraya na hannunmu, za a kwaba abincinsa da abincin yayan su ci tare, me mafita? Kul islahu lahum khair wa in tukhalitum fa ikhwanukum. Cewa a gyara musu dukiyar, a kyautata musu ita, ta girma ta yi bunƙasa, shine alkhairi. Kuma in kun yi mukhalafa da su wajen kasuwanci ko cin abinci ko wani abu, to ai da mai yan uwanku ne musu. A wani wallahi ya alamu musu da musu, Allah ya san wanda yake juya dukiyar maraya da niyyar ya kiyaye masa da kuma mabarnaci mai son cinye masa dukiya. Walau sha Allah la'ala ta da Allah na so da sai wa haɗa ku ya zama ku sha wahala, ya ce ko kwandalarsa ta shiga kwandalar ka to ba ka ci ba, ya za ka yi? Amma bai haka ba. Wa ya dawo lakum illa billati ahsanu hatta yabluga shi, har sai ya kai girma. A nan ayar da ayar cikin suratul Arafi, hatta yabluga ashidda, sai ya kai girman jiki, ya balaga kenan. A cikin ayar Nisa'i kuma ta faɗi ƙwaƙwalwa da hankalin juya kuɗi. Wabtalul yatama hatta idza balagu fa in anastum minhum rushdan, sai fa in kun tabbatar sun samu rushdu, ma'ana sun zama rashidai, suna da hankali da tunani ko sun iya kasuwanci, to farfau ilayhim amwalahum, sai ku kira shaidu ku danka musu dukiyarsu a matsayinka na waliyin maraya. Wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawari. Nan aufu bil ahdi ya game dukkan wani umarnin Allah da haninsa, alƙawari ne tsakanin bawa da Allah. Duk wani alƙawari tsakanin bawa da bawa alƙawari ne Allah na so a cika. Kowane irin alƙawari ne. Innal ahada, sanishi alƙawari, kana ya kasance mas'ulan, abin tambaya ne, Allah zai tambaya ka.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wa awful kayla idza kiltum wazinu bil qistas al mustaqim zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa awful kayla, ku cika mudu in kun zo aunawa, idza kiltum, in kun zo aunawa, wato kana yakilu kailan allazina idza talu ala nasi yastawfuna wa idza kalu aw wazanuhum yuksiruna. In an ce kala ya aunar, iktala ya auno, shine in ya ce allazina idza talu ala nasi, in sun zo aunowa, yastawfuna, sai an cika musu mudu, dole dole mudu ya cika, ba za su yi ba. Shine mudaffifuna in zo aunowa ba wannan ne laifi ba, a wai za kalu aw wazanu kuma yuksiru. In sun zo karɓar haƙƙinsu, sun zo aunawa da mutum, wallahi ba za mu yadda ba sai ka cika mana. In sun zo aunarwa kuma su ce a'a, sai su tauye mudu. In za su aunar maka su tauye. Suna da mudu biyu, akwai mudun da suke aunowa da shi, akwai mudun da suke aunarwa da shi. Ana gane wannan? Aunowa daga wani kenan, aunarwa zuwa ga wani shine wato alkailu da iktiyal. In ya zo, in za su auno sai ce sai an cika musu, in za su aunar kuma sai a sai su tauye. Wa awul kaila, ku cika mudu, idza kiltum, in kun zo aunawa wa mutane. Alkailu wala taqsul mikyala wal mizan. Akwai bambanci tsakanin mizan da mikyal. Lokacin da mikyal yake maganan quantity na abin da aka auno, mizan kuma yana maganan nauyi ne. Ana ganewa? Wa abu da zakin wazinu, aunawa na nauyi, a ɗaura a gani. Wannan kuma a auno a ga mudun ya cika ko bai cika ba. Misali, kaga ai inda mudu za a ɗebo ya muke auno, ai kaga ba a ɗaura kan sikeli ko? Akwai wanda ake auna nauyi, akwai wanda nauyi ake auna, akwai wanda kuma za a duba quantity yawa abin. To a kowanne yayi adalci. Wazinu bil qistasil mustaqim, ku yi musu awo da ma'auni na adalci. Kalmar qistas ainihin ta ba balarabiyar kalma ba ce. Ainihinta tana cikin kalmomin da tun a jahiliya Larabci ya auro ta a yaren Rumawa, ainihinta yaren Rom, qistas. Amma da yake an daɗe ana isti'malinta, ta zama balarabiya. Ana ganewa? Kamar ka ce, ban so da misali amma ya zama misali dole. Da Hausa in aka ce wani kalma ne wani zai tuna wanda aka aro, ko littafi ma dai misali, littafi ba Larabci ba ne. Alkitab, sai aka cire alifin farko aka share lanjayen, sai aka bar kisra, aka ɗaure kafin, sai zama littafi. Shi kuma ka'idan Bahaushe bai iya faɗin fa inda fa ta zo, in dai kamar shi a Hausance, ba ya je makarantar tajwidi ko an lankwasa masa harshe an kawo masa makharijul huruf ba, to in ya zo fa ba yake ce littafi, littafi, ko kuma in ya gaban ya kira ta da fa, ko in ya ga fa ya kira ta da fa. Misali abdu sai ce Audu, ba ya mai da ta wau. Ana ganewa? In ta zo a tsakiya, in ta zo a ƙarshe ya mai da ita fa, littafi. Haka alƙalami misali, alƙalami kan ba zahiri ba masa wani kuskure ba, alƙalami an san Larabci ne ko? So haka shi ma kustas kalmar Rumanci ne da Larabawa hulɗa da su yayi, an gaure da juna suka ari kalman. Da yake Ƙur'ani yana amfani da dukkan lahajat na Larabawa, tare da lahajar Quraish ita fi amfani da ita, amma yakan ɗauko dukkan lahajoji saboda kowane balarabin ƙauye in ya zo sauraron Ƙur'ani ya je wata ran shi ma an faɗi lahajarsa, sai ya ji ya nutsu da wannan littafi. Bil qisasil mustaqim, ku aunar musu da ma'auni na adalci. Zalika khairun, wannan shi yafi zama alkhairi, wa ahsanu ta'wila, shi yafi zama wato hanyar da za a bi ya zama abin da duk baka so a yi maka kai makar kai wa.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Wala takfu ma laysa laka bi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala takfu ma laysa laka bi ilm. Wala takfu, duk wannan kalma tana da faɗi matuƙa, wannan jumlar, cewa duk abin da baka sani ba kar ka sa kanka a ciki. Wato wala takfu fi'ilin sa ma kafa yakfu, ainihinsa a lugha bibiyan diddige, kafa asarahu. Ana gane wannan? To in ka sa kanka cikin abu, ai kaga da baka kana waje ne ko, sai ka biyo diddigi ka zo ka shiga abin da da baka ci. Wato alaka na kalmar a ainihin da yake take da alakan istilahin ta na yanzu da wannan al-istilahul qur'ani, ana ganewa cewa da baka ciki ne ka shiga. To in ya zo da kafa asrahu, ya biyo bayansa, ya tako masa baya. In an ce kafa, ya biyo da shi. Alqur'ani ta summa qaffaina ala atharihim bi rusulina wa qaffaina bi Isa ibn Maryam. Shi yasa ake kira Annabi sallallahu alaihi wasallam al-muqaffa, saboda ne Allah ya ce sai muka bibiyo bayan gurabunsu da waɗansu annabawa manzanni na a ciki muka biyo baya da Isa ɗan Maryam. To waye al-muqaffal akhir? Waye muqaffa na ƙarshe wanda shine ya zo na ƙarshe, wani bai zo bayansa ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa a hadisin Imam Malik cikin Muwatta, kitab Asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana Muhammad, ana Ahmad, wa ana al-Mahi allazi yamullahu bi kufra, wa ana yana cewa wa ana al-Hashim allazi yushar nasu takadama, wa ana al-Aqib fala nabiyya ba'di, wa ana al-Muqaffa, alayhi salatu wassalam. To har yanzu kuma wala takfu ma laysa, karka yadda abinda duk baka sani baka sa kanka a ciki. Nan mafhumul mukhalafa da wannan yana ta abinda kuma ka sani ka sa kanka ciki, abinda ka san kana da masaniya, kana da dama ka sa kanka ciki. A nan ne malamai suka fitar da halaccin ƙiyafa. Ma'anan ƙiyafa wani siddabaru ne na wankin ido da Larabawan da suke da shi. Zai iya duban ka yanzu ya gane fiskunan iyayenka a fiskanka, yakan iya gaya ma ɗan halal da wanda ba ɗan halal ba. Zai iya gaya ma, yana ganin wane ce ɗan wane da wance ne in ya ga fuskarsa, ko kuma in ya ga kai ko ƙasar da ka taka ya ɗiba ya murza, zai ce wane ɗan wane ne taka nan ƙasa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira da Abubakar, irin wannan ka'if din mutum da ana tasa ka'if, sana'ar sunanta kiyafa, jam'in su alqafa, mufradin su ka'if. To wannan suka samu ya shiga musu gaba, za su bi Annabi sallallahu alaihi da Abubakar, tunda ba su gansu ba. In suka ɗibi ƙasan, ya ɗibi ƙasan da raƙuma suka taka, in ya murza sai ce nan Muhammadu dan Abdullahi ne akan raƙumi, ba a ƙasa ba, akan raƙumi ba. In ya murza zai gani. Nan ko Abubakar da Abu Quhafa suna takawa har suka je gindin dutse gari saurin, ba sa kan dutse, kuma nan asar na raƙumi ya ƙare, cikin kogon kuma ga gizo-gizo ya yi saƙa, ga tattabara, ga abunan kuciya tana kwanci a wurin. Zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lam tansij wa lam tahud wasiqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari bi. A taƙaice, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Ummu na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Tace wata rana ina cikin ɗaki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo yana murmushi, yace gaba ɗaya fuskar sa na kirkiri. Nace ya sallallahu lafiya? Yace amma taraina mujzaran nazara ila Usama bin Zaid wa Zaid ibn Harisata wa qad gattaw ru'usahuma biqatifatin faqala hadhihi al-aqdamu min hadhihi aw kama qala.
Ya ce mata baki gani ba ɗazu wani ƙa'ifi irin wannan mai wanki ido, wani an ce zama shi yana da wannan wanki ido ɗin, ana ganewa. Ya zo ya samu Usama bin Zaid da ɗansa da babansa Zaid ɗan Harisa suna bacci, sun lulluɓe kansu da mayafi. Sai kafafuwansu ya gani, bai ga fuskuna ba, sai yake waɗannan kafafuwan ƴaƴan waɗannan kafafuwan. Ana gane wannan? Waɗannan kafafuwan ƴaƴan waɗannan. Dalili, shi Zaid ɗan Harisa da fari ne tas, Balarabe ne daga Banu Kalbi, aka sace shi aka saida shi. Shi kuma Usama ɗansa baƙi ne, radiyallahu ta'ala anhu ma. Saboda uwarsa Ummu Ayman barakal Habashiya, tare da ita yar Habashi ta ita ba baka wani bace, tana da irin hasken nan irin da matan Habashi take gani, ana ganewa, amma shi baki ne. To shi yasa sai kullun Laraba in sun ga Usama suka ga baban sai suna mamaki, wannan bakin yaron a ce dan wannan ne, dan wannan zai. To shi ne Annabi ya ji daɗi da yake yana son Usama, yana son baban, ana ce masa hibbu Rasulullahi wa Ibnu hibbi Rasulullahi. Da haka da wannan ka'ifin ya gano, sai aka ga Annabi ya ji daɗi. To ka san motsi da kawacin Annabi tashri'i, shar'antawa yake, ana gane wannan? Ya gani ya ji daɗi kawai, ya yi idfa'in, wato cewa ashe hukuncin ka'ifi an karɓa a musulunci, tun daga Annabi yana hujja da hukuncin wannan mai wanke ido, shi ka'ifin, ana gane ɗan wannan baiwa wanda ke iya ganewa. Tunda ta kai ga zamanin Umaru, da har ana hukunci da shi wajen gane ɗan halak da shege. Zamanin sai ina Umaru ne wata ran aka kawo shari'a, aka kawo ɗa gaban ka'ifi, aka ce zai hukunci, ya duba ce wannan rabi ɗan wani ne, rabi kuma ɗan wani. Ya rikita jama'a, aka ce rabi na tsohon mijin ne, rabi kuma ɗan namiji na biyu ne. Da aka irga kwanaki, Umaru ya ce a kira masa mata da suka san kwanakin idda, shin mace tana ɗaukan ciki kuma ta yi jini? Aka ce yana iya yi. Sai ya ce kai, to inda haka ne, daga yau na soke wannan hukunci, a koma hadisin alwalad lil firash wa lil ahir al hajar. Kawai ɗa dai na shimfiɗan aka haife shi da shimfiɗan babansa, shi kuma kwarto bai da rabon komai sai duwa a jijjife shi. Lokaci Allah ya mana gafara, Allah ya ji kan mai jikan iyayenmu da iyayen da wani wani saka shi da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata rayu da mutunta albarka da sallallahu alaihi biya bukatun biya musu albarka da sallallahu alaihi. Allah ya ɗauka musulmi da musulmi, Allah kare ka da albarka da sallallahu alaihi. Allah ya ƙara wa wani shi karama, ya ƙara masa kusaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu yi azumi lafiya, ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya, ya zaunar da mu lafiya a Najeriya, ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Sai idan sallallahu alaihi wasallam, amin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallallahu alaihi wasallam.